Shi ku Allah ya alƙawari musulunci sai ya kai guda. Saboda haka babu abin da ya rage mana a duniya irin mu girmama addininmu, mu sa ya zai yana da izza. Kaga idan kai da sahi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da suka ba kariya a duniya kamar addinin musulunci. Addinin musulunci kawai shi sahabban manzo Allah suka ba kariya, babu abin da suka ba kariya. Ba su ba dukiya ba kariya, ba su ba kabilanci ba kariya, ba su ba siyasa kariya ba. Bisa faɗa akan siyasa, bisa faɗa akan dukiya, bisa faɗa akan kabilanci, suna faɗa ne akan addini. Kuma wannan mazansu da matansu. Komai girmanka idan ka taɓa addinin musulunci za ka gane kuranka a gurin sabon manzo Allah. Komai girmanka, komai kuɗinka, babu abin da za ka yi a addinin musulunci don kana da kuɗi su ƙyale ka, bisa kyalewa. Kuma haka in kana da mulki. Ka kalli Safiya, matar manzo Allah ce, kuma ɗiyar sarkin Makka Abu Sufyan, matar manzo Allah ce, sannan kuma ɗiyar sarkin Makka a zamanin manzo Allah. To sarkin Makka Abu Sufyan daga Makka ya yi tafiya turyan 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 turyan, ya tafi kai ɗiyar shi ziyara can Madina ba inda manzo Allah yake. Da ya zo ya yi sallama ya shiga kewayen ɗiyar shi, lokacin ma annabi bayana akwai tabarma wanda manzo Allah yake zama a cikin ɗakinta. Sai ya tafi rigisha zai zamna a samar tabarma, sai ta ce ya tabarma, ya zamna a ƙasa. Sai ce, ke ɗiyata ya kenan? Kina gani na a matsayin na sarki bai kamata ba zamna kawai tabarman ne ko kuwa? Sai ta ce a'a. Ta ce ba wannan ba ne matsalar. Ta ce saboda kai mushriki ne. Sai ta ce matsalar kai mushriki ne, tunda kai mushriki ne ba za ka zamna ba a kan tabarmar da manzo Allah yake zama a kanta, saboda kai najasa ne. Ina ba ta kun fahimta. Ma'aifinta ta janye tabarma kar inda manzo Allah yake zama kar ya zamna a gurin. Ta ce mai me? Ta ce saboda kai najasa ne. Kaga wannan kariya kenan addinin musulunci, mace ba tana badawa. Kuma ka diba ga Sayyidina Umar, kun ga dai yanda duk duniya kowa san Umar, hatta mikiya musulunci sun san kowa ne Umar. To amma Umar ba muna magana Umar ko? Da ƙarfinsa da izzarsa da buwayarsa, amma duk da haka Umar kafin ya shigo addinin musulunci wata rana ya ɗauko makamai ya huto a gushe, sai suka gaba da wani abokin shi, sai ce mai Umar lafiya? Ya ce kai abin da ya ishe mu wallahi na Muhammadu, ya za a yi a zuwa ce kawai Allah ɗaya? Duk iyayenmu da kakanninmu suna da alluna, yanzu ya zo ce mana wai Allah ɗaya. Wallahi zan je ko ni ko shi. Ka diba ko yadda ake tsoron Umar. Ya ce ko ni ko shi. Sai wannan abokin nashi ya ce mai kai, ya ce eh, ya ce abokina, ya ce ba ko shi ba kai kasuwa? Ya ce ka je ka kama faɗa da Muhammadu kai da an cika gidanka. Ya ce me ya ce yau? Ya ce a gidanka an cika aikin banza, kaga matarka ta musulunta, ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya Atika ta musulunta, ƙananka wane uwa ɗaya uba ɗaya ya musulunta, ka je ka yi faɗa da Muhammadu, ka je faɗa ba daga gida sakaran banza. Umar ku sai dawo gida. Iya zuwa gida abokin shi da ya gaya mai kawai sai ya tarda kwanan gaskiya ne ba ƙarya ba ce. Kawai yana zuwa sai ya tarda ƙanwar shi da ƙanin shi lokacin ba tabbatar ta wuta.
Je sun kwafo, sun rubuto wasu ayoyi kamar aya 20 haka a cikin suratul Taha. Sun zo suna karanta, kawai sai Umar ya shigo gida. Da ya shigo saurare suna karatu, ya ce, "Kai, me kuke?" Suka ce, "Karatu ne miki." To kan su a zamanin jahiliya ma ai sun iya rubutu kuma sun iya karantawa. Ba wai sai da musulunci bai zo suka iya, a rubutu da ba sun iya. Sun iya rubutu, sun iya karantawa. Sai Umar ya ce, "Ku bani neman gare." Suka ce, "A'a." Kanwa ya ce, "Wallahi ba za mu baka ba." Rubutu ba ma jikin takarda ba, jikin kwarɗe ko hata, amma ta suka yi, "Ba za mu baka ba." Sai Umar ya ce, "Dalili?" Suka ce, "Kai najasa ne, najasa ne kai, ya za mu ɗauki takardu masu tsarki mu baka bayan kai najasa ne?" Shi Umar kawai abin nan jije shi ta yi sanyi. Kanwa shi uwa ɗaya uba ɗaya tana mishi wa'azi, tana gaya mai abin da yake ga ya za a gaya mai, ko annabi bai gaya mai ba irin wannan magana, amma kuma gashi kanwa shi tana gaya mai. Saboda ta ƙarfin musulunci in kashe ta ba zai iya kashe. Ta gaya mishi gaskiya, kuma Umar ya tsaya ya saurara dole, tunda gaskiya ce. Da ƙarshe ya Umar ya ce mata, "Wance eh, wannan addini naku me ake faɗi a shiga?" Ta ce, "Ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah." Duka ɗamara ta faɗa, Umar sai kunce ta maida ta gefe guda ya watsar. Ta kubba da duk sai maida gefe guda, sai ya faɗi kalmar shahada. Umar ya amshi musulunci a hannun kanwa shi uwa ɗaya uba ɗaya. To, yanzu Umar da ya furta kalmar shahada, sai ta ce mai, "Je ka ban ɗaki kai wanka. Kai wanka, wannan ƙazamtar, wannan dattin ka wanke shi." Ya je wanka, su ko suka ci gaba da karatunsu. Da ya zo sai ya ce ya yi wanka, ya sa kaya. Sai ya ce, "Inda ku bani takardun." Suka miƙa mai wannan abin da suka rubuto na suratul Taha, kamar sura, kamar aya 20 a jikin wato fata. Umar da ya amsa, ya karanta, "Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahman 'ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna." Sai ga Umar ya zubar da hawaye. Sai ya ce, "Na rantse da Allah da ya halicci halittarsa da ƙudurarsa da iradarsa, wannan maganar, babu wani ɗa a area Makka da ya isa kirkira wannan maganar." Ya ce babu shi. Ya ce wallahi wannan maganar daga Allah ne. Ya ce magana daga Allah ne, saboda ai ya san ya iya larabci, kuma ya san annabi ɗan Makka ne. Ya ga.